Fa ziyarar wato ƙasar Rasha a jamhuriyar Nijar da kuma haɗewa da sojojin na jamhuriyar Nijar dai a yammacin yau ta ja hankulan mutane. Ana dai ganin jamhuriyar Nijar ɗin na ci gaba da samun tagomashi, kuma ba shi ne haɗin farko ba da za a iya cewa alaƙa tsakanin Nijar ɗin da wato ƙasar ta Rasha. Ƙasar Rasha dai da ke da wato makami ko kuma a ce kima a duniya ta ƙarfin soji da kuma ƙarfin faɗa a ji a wannan yanayi. Yanzu haka dai ana ganin kyakkyawar alaƙar da za su kulla tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Rasha na iya taimaka ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Nan dai lokacin da janar janar ɗin sojojin jamhuriyar Nijar ɗin ne suka haɗe da manya-manyan sojojin ƙasar ta Rasha a yayin da suka kawo ziyara fadar gwamnatin jamhuriyar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Tani Abdulrahmani da sauran hafsoshin tsaro na Nijar ɗin, musamman ma ƙungiyar nan ta wato juyin mulkin na sojoji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo inda muke kawo muku sharhi kan labaran al'amuran Nijar da kuma yadda wata tawaga daga ƙasar Rasha ta sojoji ta dira a jamhuriyar ta Nijar ɗin tun a daren jiya. Sai dai a yau ne aka fara zaman tattaunawa tsakanin sojojin Nijar ɗin da ƙasar ta Rasha. Ana dai ganin wannan haɗin gwiwa da za a yi tsakanin ƙasar ta Rasha da jamhuriyar ta Nijar, wanda haɗin ya ƙunshi wato ministoci da kuma hafsoshin tsaron Nijar, ciki kuwa da ministan tsaron na Nijar Mr. Lamine Zeine, wanda aka tattauna tsakanin sojojin na jamhuriyar Nijar da kuma waɗannan gungun sojoji na Rasha, wanda ake ganin za a yi zaman ne domin inganta ɓangaren tsaro da kuma kautar da Nijar ɗin daga barazanar da ƙasashen duniya ke mata. Yanzu haka dai wannan shine karan farko da ƙasar Rasha ta turo wakilai zuwa jamhuriyar ta Nijar domin dai gabatar da wani zama na musamman da ake tsammanin zaman ka iya kawo wata matsaya da za ta tsaya domin taimaka ma jamhuriyar ta Nijar ɗin da sojojinta a daidai gabar da take fuskantar wato matsaloli a tsakaninta da ƙungiyoyin ƙasashe, musamman ma ƙungiyar wato ƙungiyar nan ta ECOWAS da kuma sojoji da dama da ke ganin cewa wato ƙasar ta Nijar na da wato samun matsala bayan da ta raba gari da Faransa. Sai dai haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Nijar ana iya ganin wani abu ne mai matuƙar muhimmanci da ka iya taimaka ma ƙasar ƙwarai da gaske kuma ta fita daga wancan barazana da wato ECOWAS da kuma Faransa suke mata. Ku tafka muhawara akai, za mu kawo muku cikakken rahoto a labaranmu na safe.